Hakan zai sa in ji daɗi. Zomar so ni zan baki, ki sha ta, akwai ta da garɗi. Soyayya ce ta sanya nake ta yabanki, ki daure ki amshi batuna, ki saka ni a ranki, ƙaunar ki ba za ta bare ba, zan dinga kula ki, akwai ki da kyawun hali, sannan kuma kin tara kowa. Kin zarce dukan 'yan mata, san ba ta biyunki, dukansu suna yin koyi da ɗabi'u naki. Na baki dukan zuciyata, ke ma ban taki, zariri ta kamar kwai, soyayya ce ta sakawa. Kalamai danki na tara, mai kyawun fuska, shigar ki tana burge ni, in kin saka sarka, ki ce mini ungo masoyi, so amshi na baka, ni ko zan damke amana domin ƙarfe kuɓucewa. Fara mai farar aniya ce, duba ta kuganta, bana shakkar nuna ta, dan ta cire tuta, ni dai daga ke ba ƙari, mata ku fahimta, ki kai ni gidan ku a ganni da umma mu yi gaisawa. Jirgin so in zai tashi, ban so ya baro ni, ni ma zan shiga cikin shi, asilar ki a ganni, kuma a ina zai sauka, na yarda ya kai ni, domin san ki ya bi jini na, har ma ya hana ni sakewa. Ga hannu nawa ki kama, na yarda ki jani, domin ba kya da mugunta, ni na yi yaƙini, kamar ki ba zan samu ba, in har kika bar ni, dukan lokacin kike bani, ni ma bani miki ruwa. Mai kyan kwalliya ga tsafta, ki ce maganin damuwata. Na yi miki alkawari ba zan kula kuwa ba, ba wacce nake son aure idan ba ki ce ba. Ki sani cikin zuciyarki da murfi ki rufewa. Du'a'i nake yi kullum na yi sallah, muradi na raina auren mu a kulla, marayu a tare da ke mai kamala. Allahu ya kai mu a ranar